Karantarwa. To wannan ita ce matsala mafi in wannan, wato wannan zance shine zance mafi inganci. Ina fata an fahimta. Cikin dukkan maganganun da malamai suka yi, in kuka duba cikin tafsirin Ibn Kasir za ku gane, in kuka duba cikin tafsirin Qurtubi za ku gane, da sauran dai littattafan tafsiri da suke wasa azance ƙarƙashin wannan aya, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, wato kar ku musanya ayoyina da wani dan farashi kankani na duniya, wa iyaya fattaqun, kuma wato gare ni za ku yi bauta. Shi yasa a farkon musulunci, ko da sayyidina Abubakar Siddiq lokacin da aka masa mubaya'a a matsayin shine halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga oke abin da zai tsaya yayi kenan: limanci na juma'a, limanci na idi, limanci na khamsu salawati, fatawa, jihadi, tura rundunar yaƙi zuwa gari kaza, zuwa gari kaza, zuwa gari kaza. Kafin haka ga wancan ɗan kasuwa ne. Ana gama sai mubaya'a, sai aka ya tafi za shi kasuwa. Aka ce ya za ka kasuwa? Ya ce wani ce da iyalin gidana. Sahabbai suka ce to ai dan ka tafi kasuwa kuma ina magana shugabanci? Wa zai wa al'ummar tunani ya tsara yadda za a gudanar da gwamnatin musulunci din? Yace ai kun san ko ni kan ba rago ba ne ba, ina da kasuwancin da ya ishe ni in ciyar da gidana da komai da komai. Sai aka tattauna aka ce to a ware masa wani abu cikin dukiyar musulunci wanda zai ishe shi hidimar gidansa da na iyalinsa da yake ciyarwa, shi kuma kare je kasuwa dan ya tsaya yayi limanci, yayi idi, yayi fatawa, yayi juma'a, yayi jihadi, yayi karantar, yayi wa'azi, yayi menene. Sahabbai suka wannan ijma'in, aka tara masa, shi kuma ya fasa zuwa kasuwa daga wannan lokaci. Ya halatta ko bai halatta ba? To haka aka dukkan halifofin baya da suka tafi ba don haka aka yi ta yi. Ina fata an fahimta. Har ma halifofin da suka so ilimi ya yaɗu a ƙasashen su, yadda suka riƙa yi shine kowane gari da yake da babban masallaci ko wani adadi na masallatai, sai su samu wani malamin hadisi ya ce je ka masallacin unguwa kaza, wani malamin qur'ani je ka masallacin unguwa kaza, wani masanin fiqh je ka masallacin unguwa kaza. Ku je ku zauna tun daga safe har yamma, aikin ku karantar da duk wanda ya zo neman ilimi, ko kuma daga baitul malin musulunci ne za a baku abin da za ku ci ku sha ko da iyalin. Da haka ilimi ya rayu. In yau ma da za a yi haka da ilimi zai rayu, ilimin addini. Amma in ba za a yi haka ba, aka ƙyale mu da malaman fi sabilillahi, to su ma za su mana karatun fi sabilillahi. Yau malamin fi sabilillahi shine wanda baya da salari, malamin allo ne, kowa ya haifi yara abin da ya iya haihuwar, amma shi bai iya karantarwa ba, sai ya taro ƴaƴan ya kawo wa malami, shi kuma ya tafi sa. Mai gona ya tafi, mai kiwo ya tafi, wanda zai tafi kasuwa ya tafi, shi ko malam ya tsaya tun da safe har yamma yana karantar da su, yana karantar da su fi sabilillahi. To kaga za a yi karatun fi sabilillahi shine ranar da duk yayi ya ga dama yayi, ranar da ya ga dama ya ki. Ko ba na fi sabilillahi ba ne ba? Malamin fi sabilillahi ranar da duk bai zo makaranta ba, kana da hujjar ka tambaye shi? Fi sabilillahi. In yayi latin zuwa, kana da hujjar ka tambaye shi? Abin fi sabilillahi me ne tambaya ta? Ka ƙyale ne wannan, in na ga dama yanzu, in na ga dama yanzu zuwa. In kana son malami ya zo, yadda dai za ku biya a karantar da yanku English, a karantar da su mathematics, a karantar da su physics, a karantar da su duk waye da kuke so, to shi ma malamin da zai karantar da Qur'ani ya karantar da hadisi, sai ku bashi albashi, ku sa masa albashi da zai wadatar da shi, ya zauna ya karantar da ƴaƴanku cikin mutunci. Ai karatu baya yin kima in ya kasance rigar ɗalibi ta fi ta malami kyau, ba zai kima ba. Dan wannan da rigarsa ta fi ta malaminsa kyau, zai fatan ya zama malaminsa? Ba zai taɓa fatan ya zama malaminsa ba, dan ya ga malaminsa a kaskance. To yadda mutanen mu suke kenan, ba su kimanta ilimi, sai su ɗauka cewa ai idan ka riga ka haifi da, kana da ƴaƴa, kana da dukiya, kana da menene, sai ka je cikin gari ka samo wani aran ma, sai ka bashi ko ka sai masa keke ya rinka zuwa yana karantar da ƴaƴanka a GRA. Ya zo ya zo na bawan Allah yana jiran su, bai sai wa yaran tsawa su fito ba. Yara sun zo kana karantar da su alhakum takasur, suna jifan ka da waina kwai ko dankalin turawa. Dan girman Allah ina za a abin kirki? Kaga ba za a yi abin kirki ba, wallahi ba za a yi karatu ba da irin wannan tsarin. Idan za mu yi tsari, sai mu yi tsarin da ‘ya'yanmu za su yi karatu. Kullum abin da nake cewa, tsarin tarbiyya yana da kyau ya kasance mutane guda biyar a unguwa ko su bakwai su haɗu su gina aji ɗaya, sai su samu malami, sai wannan ya turo ɗansa, wannan ya turo ɗansa, malamin ya zo ya samu yaran a aji, kowane yaro da. Amma idan yaro a garejin gidansa kana karantar da shi, babu yadda za a yi rashin kunya ka dake shi, dan da ka dake shi ya ƙara mahaifinsa za ta leko malamin yayi. To ai sai a rinka bin sa hankali, yaro ba lallashin sa ake ba, ko malam bai sai ce ba haka ba ne. To kaga a nan gurin ka rusa tarbiyyar ɗanka tun daga nan gurin. Amma ka ƙyale shi ya je makaranta ya gamu da waɗanda suka fi ƙarfin shi su ci zalunsa, sai ma in ya fi ƙarfin waɗansu ya rankwashe su ci zalunsu, da haka ake koyar rayuwa.
Ko ba haka ba? Amma idan ya zauna a gida daga shi sai mahaifiyarsa, da an ɗan taɓa shi ya ƙara mahaifiyarsa ta leko, ba da za a iya zama mutum jarumi watan wata rana. Ana nan sai ka zo ka mutu ka bar shi kafin ya zama mutum, sai kuma ka jeho shi cikin society sai ya rasa yadda zai yi, saboda bai saba ba. Baƙo ne shi a GRA ya taso. Da safe ne za a tura direba ya je ya kai shi makaranta ta kuɗi, daga can wurin direba ya ɗauko shi, bai san kowa ba akan titi, daga nan sai gida. Ana zuwa an buɗe gida mai katuwar katanga ga karnuka, an rufe, direban ya shiga mota ta shiga, yara na waje kuma talakawa suna waje, bai san me ake ciki ba. Duk ranar da ya shigo cikin talakawa sai ya koyi rayuwa daga nan. Amma ka ƙyale shi ya makaranta da su ya ta kuɗi shi ma. Ko da makarantar taka ce ka yi ta daga waje wadda ba ta cikin gidanka, sai ka kira 'ya'yan talaka da 'ya'yan makwata da 'ya'yan waye, ka biya malamin, sai ka samu lada mai yawa. Inda za a baka ladan karantar da ɗanka, yanzu karantar da 'ya'yan unguwa gaba ɗaya. Kuma ɗanka ɗin sai ya saba a ci zalin shi, ya ci zalin wani, a taka shi ya taka, ya yi gumurzu da rayuwa. Sai ya tun. Amma idan ba haka ba sai ya tashi wai alan kosa, da Bahaushe ke cewa an ce alan kosa ga kwai, ya ce a dafe a bare, wato dan ragwanci kenan. To Allah fahimtar da mu. Kuma yanzu abin da sa ko karatun allo ya lalace shine saboda wato ba a yin karatu irin na da, saboda malaman ba a ba su wata kima. Wani malami ne cikin makarantar allo da yake da albashi ko da allowance a local government ko a state government? Duk budget da za a yi na Ministry of Education bai shafi malamin allo ba, dan shi abin da yake ba education ba ne ba, ko kuma mu musulmi ne. Duk budget din da za a yi ko a local government ko a state ko abin nan bai shafi makarantun islamiyya namu ba da ake karantar da bari wa biba ko larabiyatu jadida fi Najeriya ko fiqh ko arba'una hadis, dan wannan baya cikin ma'anar education a wurin su. Wai fa mu musulmi ne fa. To alhamdulillah an fara samun waɗansu jihohin da waɗansu ƙananan hukumomin sama sama da ana an fara yi wannan. Fatan mu Ubangiji ta Allah ya karfafe su a fahimci wannan. Amma wallahi duk yadda za mu yi zurfi cikin ilimin boko, in babu tarbiyyar addini ba za mu ci nasara ba, ba za mu taɓa cin nasara ba. Yanzu abin da ya kai Amerika kololuwa kenan, sannan ya ratsa ta da ƙasa. Amerika bayan ta kai kololuwa, ta kai kimma ta technology a duniya da ci gaban da komai da fasaha da komai, yanzu ta dawo babu ƙasar da take fama da taɓarɓarewar tarbiyya da rashin mutunci da rashin kunya irin ta. Duk mace uku da za ka gani, mace huɗu da za ka gani akan titi, biyu daga cikinsu an taɓe musu fyaɗe. Wannan fa da kansu suka rubuta wannan report ɗin. A makarantu kuwa daga shan ƙwaya sai fyaɗe sai harbe-harbe sai rashin kunya sai rashin mutunci, saboda ilimi ake karantarwa tsantsa ba tare da tarbiyyar addini ba. Babu qala Allahu, babu qala Rasulullahi. Wai kuma an ci gaba kenan. To sai an yi nisa sai a gashe ci gaban mai haƙa rijiya aka yi, yana ta ƙara yin zurfi ƙasa yana cewa ya ci gaba. To sai yanzu ne suka fara cewa ya kamata a gyara tarbiyya, ilimi kaɗai ba tarbiyya ba zai yiwu ba. Hadara ɗin mu, civilization ɗin mu, matuƙar babu addini a cikin sa to ba zai gyaru ba. Yanda kan suke cewa haka, har aka ce ya kamata a rabe makarantu na maza daban na mata daban, a daina haɗa baligai maza da mata a makaranta ɗaya. Bush ɗin nan da ya fi kowa rashin mutunci yau a duniya shine fa zai ware kuɗi dukkan wata makaranta ko wani state ɗin da suka yi da a policy na education ɗinsu za su ware tsakanin maza da mata, za a ƙara musu kuɗi a budget ɗin ilimin su. Inda za su ware makarantun maza daban makarantun mata daban. Daidai lokacin da mu yanzu a nan gurin yan kanzagin su a cikin gida suke ganin hakan ƙauyanci ne ko ci baya ne. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Kar ku musanya ayoyina da dan farashi kankani, wa iyaya fattaqun, gare ni ne kadai ku ji tsoro na. Wala talbisul haqqa bil batili, kar ku cuɗanya ƙarya da gaskiya. Wa taktumul haqqa, kada ku ɓoye gaskiya din. Wa taktumul haqqa ai wala taktumul haqqa kenan, kar ku ɓoye gaskiya wa antum ta'lamuna, alhalin kuna cikin sani. Ahlul kitab ake wa tsawa kar su cakuɗa ƙarya da gaskiya, domin cikin littafin su akwai wani ɓangare na gaskiya, sannan akwai ƙarya da yawa da suka cakuɗa. Shi Allah ke musu tsawa hakan bai dace ba. Ku faɗi gaskiya kaɗai, kar ku garwaya ta da ƙarya, kar kuma ku ɓoye gaskiya wa antum ta'lamuna, alhali kuna cikin sani. Sallace.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Ubangiji ya ce wa aqimu salata, ku tsayar da sallah, wa atu zakata, kuma ku bayar da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Imam al-Qurtubi ya ce ma'a taqtadul jam'iyya, wato tana nuna tare suke da juna. Wato wannan aya ce da malamai ke kafa hujja da ita wajen wajibcin sallar jam'i. Dan Allah ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Mas'ala ce dai da aka yi saɓani, waɗansu malamai suna ganin sunna ce mu'akkada, waɗansu malamai suna ganin mustahabbi ne, waɗansu malamai suna ganin wajibi ce. Zance mafi inganci sallar jam'i wajibi ce. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin Muslim, saura kiris wata rana in umarci ayi kiran sallah, in sa ayi iqama, in umarci wani ya wuce gaba ya limanci, ni kuma in fita daga masallaci in bi gidajen waɗanda ba sa halartar jam'i, in ƙona gidajen tare da abin da ke ciki. Yace abin da ya hana ni yin haka kawai dukiya da kuma mata da yara ƙanana, tunda su ba wajibi ba ne su je jam'i. Ba dan haka ba da wata rana haka zan yi in sa wani ya limanci ne in je in ƙona gidajen mutanen da ba su halartar jam'i. To da Allah manzon Allah zai gorace ya ƙona gidan mutane kawai dan sun bar mustahabi, a sai in sun bar wajibi. Da haka lalle sallar jam'i wajibi ce bisa ga zance mafi inganci. Gashi Allah ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Ata'muruna an-nasa bil birr, shi yanzu kun rinka umartar mutane da kyakkyawan al'amari, wa tansawna anfusakum, ko kuma ku mance da kawunanku ko ku ƙyale kawunanku. Domin annisiyan yana zuwa da ma'anar mantuwa, yana zuwa da ma'anar at-tark, barin wani abu. An gane ko? Wa antum tatluna alkitab, alhali ku kuna karanta littafin Allah. Afala ta'qilun, shin ba za ku hankalci cewa abin nan da kuke yi wato ba daidai ba ne? Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi agajin Allah wajen yin haƙuri wajen sallah. Wato ku nemi taimako wajen cimma bukatunku na duniya. Taimakon da za ku nema, guzurinku wajen cimma bukatunku shine al'amura guda biyu. Abu na farko haƙuri, abu na biyu sallah. An gane ko? Waɗannan sukan taimaka mutum wajen cin nasarar sa wajen abin da ya sa gaba a duniya. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, wa innaha lalle ita sallah lakabiratun, tana da girma, tana da nauyi, illa alal khashi'in, sai masu tsoron Allah ne kadai ba sa jin nauyinta. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su ne waɗanda yazunnuna suke da yaqini, suke da tabbas annahum mulaqu rabbihim, cewa su za su haɗu da ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma lalle su zuwa gare shi za su koma a ranar tashin kiyama. To waɗannan irin su ne ba sa ganin sallah wata aba ce mai nauyi a gare su. Daga cikin hadisan da ake kafa hujja da shi wajen halartar sallar jami'a akwai hadisin makahon da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah ya bashi izini ya zauna a gida kar ya zo jam'i saboda dalilansa. Dalili na farko gashi makaho ne, na biyu baya da dan jagora, dalili na uku ga nisa tsakanin shi da masallaci, sannan dalili na huɗu akwai kwazazzabo, hanyar ba ta da kyau tsakanin gidansa zuwa masallaci. Manzo Allah ce je ka an yafe maka ba sai ka zo jam'i ba. Har ya tashi ya fita sai manzo Allah ya kirawo shi, ya ce idan ladan yayi kiran sallah a gidanka kana ji? Yace ina ji. Sai manzo Allah ce to in ka ji kiran sallah kan dole ka zo. Ka ga wannan kuma ƙaho ne, amma manzo Allah ce lalle ne sai ka zo, tare da cewa makafi a wani wurin ana yafe musu, a wajen babin jihadi babu su, laysa alal ama harjun wala alal ardi harjun wala alal maridi. Amma a sallan jam'i aka ce in dai yana gidan da ba da masallaci da yawa, ta yadda inda liman zai kiran sallah a masallaci zaka ji a gidanka, to dole sai ka zo. To kiran sallan da yake wajabta maka halartar jam'i a masallaci shine kiran sallan da aka yi shi ba tare da na'ura ta ɗaukaka sauti ba, ba tare da speaker ko amplifier ba. Inda liman zai zo ya kiran sallah a nan gurin, ko ladan ka yi kiran sallah, ladan da yake da sauti na kiran sallah din, ta yadda ko zaka ji daga gidanka, to ya zama wajibi ka zo wannan sallar. Ba a yafewa mutum jam'i sai in ana ruwan sama. In ana ruwan sama ba dole ba ne mutum ya je jam'i. An gane ko? Ko kuma ya kasance wato rashin lafiya ko wani dalili daban, ko mata wanda su ba wajibi ba ne zuwan jam'i su, ko yara ƙanana wanda ba baligai ba su ma ba wajibi ba ne ba, in sun je suna da falala yara ƙanana, amma ba wajibi ba ne a kansu. To da haka dai lallai ne sallar jam'i wajibi ce, jama'a addini suka ci da sallar jam'i. Warka Umar raki ne kenan. Ayara ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab.
Tana daga cikin ayoyin da suke nuna zargi ga dukkan mutumin da zai cewa mutane ku yi aikin kirki alhalin shi baya aikin kirki, ku daina aikin barna alhalin shi baya daina aikin barna. Har.